Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, ina yi wa kowa sallama irin ta addinin Musulunci. To, yanda nake a matsayina na ɗan ƙasa ɗan Najeriya, ni ma ya kamata na tofa albarkacin bakina. Ina mamakin yadda mutane dan sun ce za su yi zanga-zanga don nemo 'yancin talaka, waɗansu kuma su fito su dinga zagin su, zagi na rashin mutunci. To menene laifin mutane don sun ce za a yi zanga-zanga? Zanga-zangan nan fa don mu za a yi, talakawa. Ina so na tuna muku yanzu fa a Najeriya yadda mutane suke shan azaba. Babu mai uba babu maraya. Babu mai uba babu maraya. Billahi yanzu har ta kai ta kawo, har ta kai ta kawo awaki saboda tsabar azaba awaki ma cin zalin juna suke. Saboda tsabar azaba yanzu awaki a Najeriya cin zalin junan suke. Mahaukaci mai yawo a titi, billahi lazi ya san mulkin nan hukuba ne. Wallahi tallahi. Sai ka samu jinjiri a gida yana kuka, sai ya awa 48 yana kuka, babu nono a jikin uwarsa. Uban bai samo ba balle uwar ta ci nono ya kawo ɗa ya sha. To saboda haka mutane da za su yi zanga-zanga don nemo mana inci, idan ba musu son barka ba, to bai kamata a zage su ba. Wallahi tallahi ni kaina ba dan ina cikin lafiya ba ta ishe ni ba, wallahi da ni za a yi zanga-zangan nan. To sai menene idan an yi zanga-zanga? Dan muna cikin 'ya'yan jama'iyyar APC shikenan sai a ce ba za a yi zanga-zanga ba? Wannan ba abu ne da ya shafi jama'iyya ba, nemo inci ne, ana cikin azaba. Za ka tara magidanta mutum 100, a cikin mutum 100 nan bai wuce ka cire mutum 15 ko 20 ba wanda suke cin abinci sau uku a gidajensu. A ce da safe an ci abinci an ƙoshi, da rana an ci abinci, da daddare an ci abinci, wallahi ba kowane magidanci ba. Yanzu ka duba yadda ɗumame yake da daraja a Najeriya da, yanzu an nemi ɗumame an rasa. Yaran yanzu duk ba san ɗumame ba daga shekara 1 zuwa yanzu, balle koko, an manta da koko. Yanzu ka duba giginya yadda take daraja. Giginya fa, za ka samu babban mutum magidanci ya sai giginya yana sha. Idan ya ci giginyan nan ya sha ruwa shikenan. Ni na ga mutumin da ya sai mangwaro, mangwaro fa na naira 50, wallahi mangwaro na naira 50, amma wallahi tallahi ‘ya'yansa suna kallonsa, wallahi ya shanye mangwaron nan. Mangwaron naira 50, ‘ya'yansa biyu suna tsaye a kansa ya shanye. Ai azaba ta kai azaba. Azaba ta kai azaba. To zanga-zanga ya zama dole a yi, a nemo wa talaka ‘yanci. Idan ba za ka yi zanga-zanga ba, to kar ka zagi masu yi. Idan ba za ka yi ba, kar ka la'anci masu yi. Idan ba za ka yi ba, kar ka ɓata masu yi. Masu zanga-zanga, ina muku fatan alkhairi, ina muku addu'a. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa ku yi lafiya, kuma ku gama lafiya. Wannan sanadin zanga-zanga Allah ya sa ya jawo wa talaka sauƙi a Najeriya. Kana ga zumunci ya gagara, ƙanin ubanka zai mutu a ƙauye, ba ka da kuɗin motar da za ka je? Ƙanwar uwarka za ta mutu a ƙauye, ba ka da kuɗin motar da za ka je? Yanzu idan ka je asibiti fa, wallahi tallahi in ka je asibiti, ɗakin aihuwa da ɗakin masu ciwon siga, masu ciwon ƙoda da sauran cututtuka, ba ka bambantawa. Kowane majinyaci ɗakin kowa yake shiga fa. Kowane majinyaci ɗakin kowa yake shiga. Haba, azaba ta kai azaba mana. Yara 'yan firamare idan suka taso, ku je ku duba yara 'yan firamare idan suka taso, wallahi wani tun da safe da ya tafi har aka taso bai ci abinci ba. Kuma idan ya zo gidan babu abincin, ta ina ilimin zai samu? Babu tsaron, babu karatun, ga albashin gashi nan dai yadda yake, gashi nan dai abin mutane ba san a matsayin da suke ciki ba. Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana sauƙi. Kowane musulmi Allah ka raba shi da ƙuncin rayuwa. Allah ka raba kowa da ƙuncin rayuwa. Amma gaskiyar magana, mutane suna ji a jikinsu. Yanzu idan ka je ka zauna a cikin mutane, billahi sai kai awa 5 ba wanda zaka je yayi tusa. Awa 5 za ka yi a majalisa ta matasa ba mai iya maka tusa. Saboda azaba, sai an ƙoshi tusa take zuwa. Yanzu tsabar wahala, mutane sun kai wahala a Najeriya, amai ma yana gagarar su. Kana jin aman haɗe shi za ka yi ka sha ruwa.
Wallahi.
Idan kuka sake,
Na waiga na dawo na ga wani a gurin nan, zan ma hukunci mafi muni wanda zai je ya ado da shi.
Nake da duk ƴan matan da nake zuwa gurin su, ni ba a yi min irin wannan.
To uwar Hajara ce wannan.
To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki nazo, wurin Hajara nace nazo ko?
A banza kira da gidan kurma.
Menene haka
Ki tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi. To ai kai ma tsuguna za ka yi.
Wallahi wallahi ba zan tsuguna miki ba, na rantse da Allah. Hajara, ki samu kawai 0 0 kawai.
Mama 0
Rasa Kunya.
Goya mun baya kaga kai ne mahaifina.
Nawa za ka biya ni?
Amfanin zunubi romansa.
Zan ɗaure ki wallahi, wallahi zan ɗaure ki.
Baban maciji. Baban maciji.
Gaskiya yau gwara abin mu kashe miji.
Gaskiya.
Ke wai ina iyayenki ne ko shegiya ce faɗa min.
Rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi.
Ariel, manci ku rinka zuba mana ido akan wayan nan.
Daddy, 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 an dawo.
Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba.
Daddy, ba kuɗi gari, gari babu kuɗi.
Rasa Kunya.
Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani, ni na sassara ka tun daga kan ƙafafuwan.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri.
Ke ce baban yaron amrarren yaron nan, kandararren yaron nan, ci baki ba ko?
Ki sa afa ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa a yi mun raga-raga da ke a cikin gidan nan.
To ai da man ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴar bariki ce. Dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba, da ɗanki zan yi.
Zan aike ki.
Kada ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ni.
To kin san me nake gaya mata?
Shi zai ce wai yana so.
A kake faɗa haka. Kin ba ba faɗa haka ba wallahi, ina zuwa wancan bi gaskiya tsakanin.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu dan ba uwar abin da zai Luwai.
Tashi ka ba mu.
Ni wallahi ba na son wannan.
Ba za ka tashi ba.
Daddy, ka biya faɗa ni ka je ne.
Rasa Kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Allah.
Munafiki, munafiki. Zo nan, zo nan, na ganka.
Yau kwanan ka bi ban ganka ba. A shekara nan gidan ko?
Wani wace ce wannan ɗin ne?
Uwarki nace da ina wuni.
Wallahi na shi.